Wani balakure daga cikin Lakurawan gari, Shehin Ƙwarƙwata Jinin Ashawo, ya yi wa Shehu Ɗahiru Bauchi ƙazafi da kuma ƙarya da ƙage cewar ana yi masa sujjada a raudarsa dangane da wani hoto da aka haɗa na AI ake yaɗawa. Kusan da yawan mutane na ga sun ga wannan, musamman kafa ta Facebook. To sai ya ɗauki wannan hoto yake cewa tun Shehu Ɗahiru Bauchi yana raye ake masa sujjada, kuma har yayi wafati yanzu ana yi masa sujjada, kuma akan wannan ya mutu, akan wannan za a tashe shi. So za mu sa clip ɗin a gani, daga bisani kuma a ga yadda ya zo ya janye ya ƙaryata kansa akan wannan abin da ya faɗa, cewa labari ya same shi wannan abu da ya zo ya yaɗa ba gaskiya ba ne, haɗa shi aka yi.
Ko ɗazu wani babban mutum daga jihar Bauchi sai da ya mun sharing ɗin hoton kabarin shehi yadda aka kewaye aka yi masa sujada. To ka'ida malamai suna faɗa, shi mutum yana mutuwa ne akan abin da ya rayu, kuma ana tashinsa ne akan abin da ya mutu. Ya mutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'asu mar'u ala ma mata alaihi. Shehin nan tun bai mutu ba ake masa sujada. Kun manta ya taɓa zuwa Ibadan aka yi masa sujada? Malam Kabiru Gombe ya ta wa'azi a lokacin nan. Da ya tashi ba da amsa sai ya ce ai al'adar su ce in mutum ya zo sai su tare shi da sujada. Me yasa ba za ka hana su ba? Da haka yanzu an isa ya mutu kuma a hana a yi masa sujada? Kuma wallahi zai amsa dukkanin abin da aka yi masa.
Za mu sa kuma bayaninsa na biyu da za ku saurara ku ji inda yake janyewa shi ma. Bayan kun saurare shi sai mu yi ƙarin bayani akan insha Allah.
Na yi bayani akan yin sujjada ga kabari, kuma na yi ishara zuwa ga wani hoto da ya yi yawo a social media wanda aka yi hoton kamar wasu 'yan ɗariƙu sun kewaye kabarin wani shehi su ne masa sujjada. Kamar yadda na faɗa, wani daga cikin mutane masu ƙima daga jihar shi ya sharing abin zuwa gare ni. To amma daga baya wani bawan Allah ya sanar da ni cewa wannan hoto AI ne, ba hoton gaskiya ba ne. To da haka wannan hoto ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa zan maimaita magana a kansa saboda na yi ishara zuwa gare shi a cikin karatu. Iya shi kaɗai na janye cikin maganata, kuma ba wani wanda ya sa ni ganin dama ta ce, saboda ita gaskiya ba a taimakonta da ƙarya.
Kun san dama sun saba wato tufka da warwara, sun saba soki burutsu. Irin wannan shehin Kwarkwata Jinin Ashawo mai bakin shari, wanda shi in bai yi ƙarya da ƙazafi ba dama hanyar abincinsa toshewa take. To ba shi da sana'a, in ya daina me zai ci, me zai samu, kuma me zai ci? Nan ne kasuwancin yake, nan ne shagon yake, nan ne wurin sharrin, nan ake yaɗa wa duniya muguwar aƙida da ta'addanci na wannan Lakurawa, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Neja ya faɗa, suka fito suna ta ƙoƙarin yaƙarsa. To shi ma wannan ɗaya daga cikin Lakurawa ne, balakure ne mai zaman kansa, ɗan ta'addan musulunci ne. To yanzu a matsayinka na wanda ya shiga rigar malinta yake karantarwa, baka da wayewar da zaka iya gane hoton AI da kuma wato ainihin original abin da aka yi. Duk abin da kaga an tsara shi an zo an ɗora kawai sai ka ɗauka, saboda dama jira kake ka yi amfani da wannan damar don kai wa mutane sharri. Ba ka iya tsayawa ka tantance. Allah fa ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da ba ku da sani a kansa to ku zama masu tambaya da bincike kafin ku yi magana a kansa, kuma ka yi ma kowa adalci. Wanda na tabbata inda hoton Dr. Jaki ka fara gani, kamar yadda kaga kabarinsa an yi masa sujjada, wasu kuma yan agaji ne suke masa fitsari a kai, ba za ka yi saurin gasgata wannan ka yaɗa wa duniya ba. Amma saboda shi Shehu Ɗahiru Bauchi ba a gefen ka yake ba, ba za ka yi masa wannan adalcin ba, tunda dama jira kake ka samu aibinsa ka yaɗa sharrinsa tare da sauran bayan Allah waɗanda baka tare da su. So Allah ya ce wala yajrimannakum shan'ani qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada bambancin fahimta ya sa tsakaninka da mutum, ko ba addinin ku ɗaya ba ko ba aƙidar ku ɗaya ba, ka gagara yi masa adalci, ka yi munafurci, ka faɗi son zuciya a kansa. Ka yi ma kowa adalci, domin masu adalci su ne mafi kusa da tsoron Allah. To ina tsoron Allah ka yake, ina adalcin ka, ina faɗin sunnar ka a baki, ina aikin sunnar yake, tunda baka da adalci sai dai lakuranci. To saboda haka a ƙarshe muna gaya maka ba mu yafe ba dangane da wannan abin da kai. Ko da ka janye sai Allah ya maka hisabi tsakanin bayin Allah da kai da ire-iren ka kuke bata su a idon duniya, saboda ko ku sama ma kanku wata daraja. Da me ya hana ka tsaya ka tantance dan ka san gaskiyar? Saboda tsabar kana jahili mai toshasshiyar basira, yanzu bidiyo na AI ko hoto na AI idan ka gani ba za ka iya ganewa ba. Kana dan midiya, kullum kana kallon midiya, duk abin da ya faru a midiya sai ka ɗauko ka kawo kan mumbari ka ba da labari, amma ba za ka iya tantance hoton AI da original ba. To Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku 'yan ƙungiya Lakurawa.